A labari ne daga Jamhuriyar Nijar inda muke kawo muku shi da ɗumi-ɗumi a gaban wayoyinku da kuma akwatin talabijin ku. A yau dai mun kawo muku labari ne irin masoya, wato General Abdulrahman Tchiani, masoya na ƙwarai, inda a Nigeria wannan mawaƙin da kuka fi sani Ado Gwanja ya je ya yi performance ɗin wannan waƙar a gidan biki, a inda masoya Tchiani, 'yan kishin Tchiani suke cikin Najeriya suka fito suka ce ina ai wannan ai ba a yi ba su ba, tunda dai shugaban ƙasar su ne, to bari su fito su nuna bajintar su, inda aka ga suna ta watsa kuɗi, suna ta watsa kuɗi, suna ta watsa kuɗi. To yaya batun yake? Tunda dai a Najeriya yanzu ba a watsa kuɗi, gashi kuma mun hango 'yan Nijar ɗin suna watsa kuɗi. Yanzu in aka hango EFCC kama mutane take yi. A baya an kama Murja da su G-Fresh suna watsa kuɗi, suna wasa da kuɗi a bikin birthday. Sai muka ci kacibiza wannan faifan bidiyo inda muka ga masoya Tchiani, wato masoya Jamhuriyar Nijar, inda aka saka waƙar su suka ce ba za ta saɓu ba, ai sai sun yi, inda suka fito suna jin daɗi yadda ake waƙe musu shugaban ƙasarsu, wato Abdulrahman Tchiani. Wannan faifan bidiyo ya ratsa kafar sadarwa inda ake ta cece kuce akan wannan bidiyo da ya fita. To a baya ne dai muka kawo muku bidiyon Ado Gwanja da ya sai da ya yi wa Abdulrahman Tchiani, inda 'yan Nijar ɗin suka fito suka nuna su dai waƙa ta yi daɗi, amma suna da mawaƙansu na cikin gida irin su Ƙosan Waƙa da kuma Mamman Sani. So sun je ji daɗin waƙa, amma ba sa gayyatar Ado Gwanja ya zo Nijar ɗin, inda aka samu tataɓurza. Wannan sojin nan, ko in ce ɗan sandan Nijar ɗin nan, ya fito shi kuma ya baranta kansa da waccan magana, inda ya ce suna gayyatar Ado Gwanja ya zo ya yi musu wannan waƙa. To kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da yake yama hazo? Rubuta mana a comment section.